Suka ce Allah bai iya ba. Suka ce ɗan adam ne zai zauna ya yi wa kansa dokar da zai rayu. Idan wani ya yi kaza a ɗaure shekara 5, in wani ya yi kaza ya bada tara na 100,000 kaza, in wani ya yi kaza a ɗaure shi kaza, in wani ya yi kaza a yi masa kaza. Duk waɗannan abubuwan akwai su a cikin kutubul qada. Shari'a ta yi bayani ga abin da za a yi, wanda ya kisa a yi masa kaza, annafsu bin nafsi wal ayn bil ayn wal udhun bil udhun wa sinna.
Kamar yanzu misali, idan mutum ya yi babbar ɗan yatsa, misali ya yi targaɗe ko kuma ya yi tuntuɓe, babbar ɗan yatsa ta samu matsala, in ya fama ya fame wannan babban ɗan yatsa, a ina ke jin ciwon? Har kai ko? Kenan yanzu duk ya biyo jiki tun daga ƙasa har ƙarshen kai. Tada'a lahu sa'irul jasad, duk jiki sai ya amsa, wannan ya kira wannan ya ce to ga abu ya samu wancan, duk sai su amsa baki ɗaya lokaci ɗaya.
Kai musulmi, ma'anan musulmi yana daga cikin ma'anan muslim alladhi salima nasu min sharrihi, mutane sun kuɓuta daga sharrinsa. To ka ɓoye kaya, an kuɓuta daga sharrinka? Ka tauye mudu, an kuɓuta? Yau an wayi gari hatta Vaseline in ka saya za ga bai cika ba. Je ka sai packet na Omo, za ga bai cika ba. Je ka sai ainihin wato jaka irin ta Omo, za ga bai cika ba. Man gyaɗa bata cika ba. Ina muka tsaya kenan?
Ba waɗanda suka yi aiki da Alƙur'ani sau da kafa irin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda suka yi aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin sahabbansa.
An tambaye ka, wani annabi ne aka fi yawan ambatansa a cikin Alƙur'ani da yawa kissarsa da tarihin? Shi ne Annabi Musa. Me hikimar? Saboda shi ne ya fi kowa gwagwarmaya da wahala. Kuma su waye mutanensa? Yahudawa, wanda yau su sun fi wahal da mu a duniya.
Wanda zai fara jin busar ƙaho ta mutuwa, manzo Allah ce rajulun, wani mutum ne, ya lutu hauda iblihi, yana gyara turken raƙumansa, shi zai fara ji a duniya. Shin wannan mutumin a Kano yake, a Ƙofa Wambai yake, a Dala yake, a Jakara yake, a Nijar yake, a Amerika yake, a Saudi Arabia yake? Allah kaɗai ya sani. Amma dai manzo Allah ya ba da sifarsa, lokacin da zai ji busar ƙahon, shi yana gyaran turken raƙumi.
Shekul Islam ya ce farko abin da za a kawo Ibn Taymiyya. In kana nufin wani can, to sai ka fito da sunansa, ko a sallama ko a ki sallamawa. Amma in dai ka ce Shaykhul Islam kai shiru, to kawai ko baki da Ibn Taymiyya zai kawo.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى.
A gurin musulmi babu wasu mutane da suka bayar da rayuwarsu ga wannan addini na addinin Musulunci, suka sallama wa Allah, suka risina masa, suka sujuda, suka girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka so shi sama da komai, sama da kowa, suka yi masa da'a, suka yi masa biyayya, suka taimaka masa, suka agaza masa da dukiyoyinsu da kuɗinsu da komai nasu irin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ku biyo mu a channel ɗin namu mai suna Arshad TV. Ka manta danna mana subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura bidiyon mu za mu sanar da kai. Sai kun zo.